Ya jama'a, majalisi na 139, dubu hijirar ma'aiki 1442, miladin Annabi Isa 2020. A'udhu billahi al'azim wa bi wajhihi al-karim wa bi sultani al-qadim as-sami al-alim min ash-shaytani al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salli wa sallim allahumma ala abdika wa mujtabaka sayyidina wa sanadina Muhammadin wa alihi allazina adhhabta anhum ar-rijsa wa dahhartahum tatheera, wa ala kulli man tamassaka bihim bi isada min as-sabi wal atba' wa jami'il umma ila yawmiddin. Amma ba'du, amma ba'du. Waiwayi adan tafiya, iltifata. Jama'a, mutumin Kaduna ya kuma waiwayowa, kuma zan kuma waiwayawa kamar da ni alƙawari. Ma taharraka sa'ataharraku. Sai dai a wannan karan zai sami sassauci wajen wato wuta da wuta da ake cewa fire to fire. A kawai zan takaita gun ruwan hujja, amma akwai kalma dai da za ta yi masa amfani wata tun a duniya, in yayi da gaske har a lahira, in ya kuma ƙoƙarin gyara ta, ta cece shi. A wannan karan ya yi ƙoƙarin riƙe harshensa har da sifanta imamuna Amirul Mu'minin da kalmomi na girmama. Ya ce abin da ya jawo imami matsala a mulkinsa daga cike na da sharaf, ma'ana ɗaukakar kai ta mutum. Wannan sharaf yana cin abin da ya jawo mai matsala da gaskiya. Wa gaskiya tana cikin abin da ya jawo kenan. Wato da bai san matsala ya zama mara gaskiya, da bai san matsala ya zama mara sharaf. Wadi' shine kishiyar sharif. Wadi' ya zama wulakantacce. A shar yana da sharaf, yana da gaskiya. To kuma wannan matsawar tasa ita ta jawo mai. To alhamdulillah, mun gode wannan kalmomi yanzu da muka ji sun fito, a baya ba mu ji su ba. Kuma don mu nuna masa ‘ya'ya ne da muka san girman tsohonmu, muna gode masa kan wasabta mana imami da yayi da cewa yana da sharaf, yana da gaskiya. Kuma muna fatan ya daɗa matsawa gaba a fitowa ta gaba, ya daɗa fahimtawa Imamu Ali, ya fahimci cewa musulunci yake yaƙa ba shi'a ba. Imamu Ali in ka cire ma'aiki shine musulunci, yana masala musulunci ne gaba ɗaya. Kuma karatu na zai tabbata haka. Zan faɗa a duba a duba, baiwa ka taɓa Ali sai ka taɓa Muhammadu, baya yiwuwa. To ashe kun ga Ali yana masala musulunci ke. Yanzu kuma zan faɗa, za a duba za a gani duk maganganun da annabi ya wa hari ba Ali ba. Shi Ali ba alaihi salamu, inda an yi ta yadda yake so so ya fidda shi daga dagan nan tun da ran ma'aiki. Kan kumanta nan na karanta muku, an tura Halifa Abubakar da takarda ta bara'a. Jibril ya zo ce ko dai ka tafi da kanka ko ka tura jininka. Ya kira imam ya ce to ga umarnin da aka ban, bi Abubakar ka ce baka takarda, kai za ka yarwa da al'umma ita. Na karanta muku. Ya ce ya Rasulallah, ya auna ya auna yadda ya tafi ɗin nan yanzu a ce bi shi, shi ya hangi a tsakin da tsakuwa. Ya ce amin afuwa ya Rasulullah, ban da basira harshe kamar imami, ba zan iya ban da basira harshe ta magana da jama'a. Ma'aiki ya gane me yake nufi, a sama mun sauƙi. Ya ce to idan ba za ka tafi ba ko a mun siddi yanzu in tafi, don dama umarnin da aka bankin, ko dai ka bi shi ko ni in tafi. Ya ce sam'an waɗa'atan, ya siddi ya tafi. Na karanta muku yana littattafansu na Ahlus sunna sun kuma inganta. Na ga kun ga irin rawar da Arnaud da ha'inci ya soki hadisin a nan, ya tafi gaba da isnadin tunda dai ramin ƙarya ƙurarre ne, ya kuma inganta hadisin. Dan mun wannan ku haka imami bai taba zama mai son mulki ba. Kuma na kalubalanci su zuwa yau da sun samu da sun faɗa. A ina gu ɗaya da ya taba cewa gani babu shi. Dama in ka ji imami rantsi ne, lahira ce kawai, lahira ce ta zuro harshe, lahira ce yanta ya tsinke take zuro harshe.
To ba mu iya motsi sai shi, ba a taɓa yi ba. Duk wanda za a ce gaba yake da shi a gun makami ne. In lahira ta zuro harshe, kowa shiru yake. Duk radda lahira ta zuro harshe, shiru kowa yake. A littattafan su na ahli sunna take. Kuma yanzu za mu ƙara muku, zan matsa gaba. Za a ji karatun yau na yau da nauyi-nauyi. To nauyin a riwayoyin ne, a ji a duba. Amin. Inna Hindan hiya allati rabbat Muawiya kull hadhihi tarbiya. To a karatun nasu abin da ya ce, wannan daraja da Muawiya samu da iya shugabanci da ƙwarewa da kaza da ya ce bansa da shi, duka ya samu ne daga ina? Daga tarbiyyar mai girma da ɗaukaka Hindu yar Utuba, matar Abu Sufyan. Ƙararra karatu ya fito, Annabi bai da wata alaƙa cikin takawinin Muawiya. To kun ga babban dalili na cewa Muawiya ba gwanin mu ba ne. Yau za ku ji shi yana faɗa, tarbiyyar Muawiya ba ta da wata alaƙa da manzon Allah, ɗaukakan Muawiya ba ta da wata alaƙa da manzon Allah, kyakkyawan tunaninsa ba daga Annabi yake ba, daga Hindu ya samu. Har ana tambayar ta, ke ko ta ya kika iya wannan zakakura haihuwa, ya haɗe kan al'umman da suka gagara haɗewa, ya haɗe kan Laraba taurin kai irin su? Ta ce kun zalunce ni, Mu'awiya ya wuce nan, shirin da na ya wuce nan. Mu'awiya na haife shi ne mai shirin da zai jagoranci Balarabe da Baubawa, ma'ana shugaban halitta ne shi gaba ɗaya. To wannan tanan ya fara. Yau karatu ya fito game hankali. Yasa nake ga muku, ku nemi gwaninku. Yau gashi a bakinsu suna faɗa, an sha sun sha kawo ƙasar jama'a, mai rikodin ya kawo shi a sa. Yau za ku ji da kunnanku suna faɗa tarbiyyar Mu'awiya ba ta manzan Allah ba ce, hasken Mu'awiya ba na manzan Allah ba ne, ɗaukakar Mu'awiya ba daga manzan Allah take ba. Daga waye? Gashi nan ku ji da kunnanku.
An tattaru kamar yana nan yanzu hadisi za a zo mutane su tattaru kamar yadda kiransa suke tattaruwa a kashi ko kuma gwanin su daban-daban su haɗe. Akwai mutumin da za su haɗe a kan shi, Annabi ya magana shi, Mu'awiya. Yaya kika yi tarbiyyar wannan bawan Allah ya iya haɗa kan Larabawa? Abun mamaki ake tambaya Hind. Ita kuma sai ta ji mai tambayan ma ya rage, bai mata adalci ba, domin sai ta ce a'a, ba wai ta yi tarbiyyar shi ba ne don ya iya haɗa Larabawa ya mulke su ya nuna musu abun. A'a, ai hadda ajam, hadda wanda ba Larabawa ba, al'arab wal ajam, ya iya mulki ba mai kuka, duk masu faɗa ya haɗa su sun bar faɗa, kuma kowa ya samu wadata, kuma kowa an samu duniya an buɗe. Muawiya ya kamata a ɗauki wani dirasa kan siyasat Muawiya, yadda ya mulki, yadda iya mulki. Wani duk mai neman mulki a zo a zaune da shi a koya mishi. La mafarra minhu, ba tsanani ba ne. Ali bin Abi Talib tsanani da gaskiya kuma sharaf, yana da sharaf, amma da ya zo da tsananin shi mutane ne suka yi walau kunta fazzan ghalid alqalbi law faddu min hawlika. Da ya zo kawai sahabban suka dare kashe huɗu. Duk khilafa da ya shekara 4 cikin fitina. Aisha da ummahatul mu'minin da suka je Makka sun dare, Muawiya a Sham ya dare, ga su Abdullahi bin Umar, su Abu Ubay da ibn Ayyub al-Ansari da sauran su ce ba ruwan mu. Sannan ga mabiyan shi sahaba ne mai kashe huɗu ya fi akan haƙƙin su. Umar bin Khattab ya tashi yana isma wati ku yi mun da'a, ku yi mun da'a. Sai wani ya ce ga tufan Umar gashi nan dogon mutum, masha Allah, riga har ƙasa. Wani sahabi ne ya ce la sama wala ta'a, babu ina ka samu wannan dogon yadin, mu an babu rabi rabi. La sama wala ta'a, mun ganka da tufa biyu, ba za mu ji ba. Ya kai ka same su? Sai da ya tashi ya bayani, Abdullah ka tashi kai bayani. Ya ce eh, tuna gaba ba na so dogo kuma yadin ba zai isa mutum ɗaya ba, sai na ɗauki nawa rabo na bashi. Sai ya ce a to yanzu maka sa'a. Muhasaba, dole shugabanni ku sa su gaba ku yi muhasaban su. Ka kuma yana Tsoron Allah ba ne, tsoron mutum ne. Domin an tarbiyyan ka ga kanan kullum doke doke doke.
Jama'a, ina fatan dai an ji sosai. A Ali ya zo da tsanani, da haka aka tarwatsi walakun tafazzan galizan. Wa iya haɗa kan jama'a da hikima da iya da tunani mai nauyi da iya shugabanci? Mu'awiya. Kuma a ina ya koya? Hindu, ita ce tarbiyarsa. Amma shi Ali fazzan ne galizal kalbi. Rainan annabi, rainan Hindu yau gaba yake da rainan Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙarara kun ji karatu ko? Kun ji abin da ya sa na tsalle na fita? Wannan magana da yake yi ba daga shi take ba, dafi ne da ya daɗe yana sha, bai ma san in ta inda ya ratsa shi ba. Babban dalili kan haka, ina san Allah ya sa ji ni da kunnan basira ya kulla kansa, dan kar ma ya ji nauyin karɓar gaskiya, inda ba wanda zai je sa in ma da FS ya sa, kar kowa ya ji shi, ya tara hankalinsa ya ji ni jin basira. Kafin shiga raddin, akwai abin da zan haska mai da idan yau kansa tambayar da adalci, amsar za ta nuna masa gaskiya ta. Da kake ce ban Mu'awiya ya iya mulki, ya haɗa kan jama'a, ya iya mulki, ya haɗa, har yau baka yi bayanin da ya haɗa kan nasu, kuma ya mulkin yake. Gashi yana kiran a zaunar da shugabanni a musu lacca kan mulkin Mu'awiya sai koyi, amma da za ka kashe shi ba zai iya maka tausifi da tashhisin mulkin Mu'awiyan ba, ba zai iya ba. Al'amarin da yake nuna hawan nafsu ce da aka dura mai dafin ta ratsa shi, yana faɗan magana ma bai san me yake faɗa. Mu'awiyan dai za a baza rayuwarsa, ai kare a bola ya fi shi, kare a bola ya fi shi. Ba wani abin arziki na a ɗauka a sansana. Gaba ɗayan rayuwar Mu'awiya ƙazanta ce, yaudara, ha'inci, makirci, kisan kai, cin hanci da rashawa, ƙasƙanta maɗaukaka, ɗaukaka 'yan iskan gari zuwa ƙarshe. Duk hadisan nan da muke ta kuka da su aikinsa ne. Wanda ya ce ba haka ba, a bajar rayuwar a gani. Ana magana a yi in za ka ba shi mabuɗin aljanna, ya ma bayanin ya aka haɗa ɗin, ya tsarin mulkin yake, ba wani abu da zai iya gabatar maka, kawai faɗa yake saboda me? Ya sha dafi ne a baibai ya ratsa shi, bai ma san me yake faɗa ba. In yi wannan tambayar da na yi masa yawa kansa ita, zai ji bai da amsa. In kuma yana da amsa, a fitowa ta gaba ya ban ita. Na Muawiya ga hanyoyin da ya bi, ga can tunanin da ya amfani da shi, ga nagartar, ga laushin da ya fi na Alin da yake ta faɗa. Domin dai ni na san harafi ɗaya ba zai gayan ba akan Muawiya da ban sani ba, sai dai ɓallo ruwan da wata ya cinye shi. Ya jama'a, mu tafi da gudu. Ali ya kasa, saboda an ɓarke huɗu, shekara 4 ya yi banda fitina ba abin da ake. Aisha da Ummatul Mu'minin sun ɓarke a Makka, Muawiya ya ɓarke a Sham. A suwa ya ce sun ɓarke? Na'am? Ibn Umar, wannan magana Ibn Umar. Mun ba shi amsa har yau kuma bai ce mana ga ra'ayinsa ba kai. In ba haka take bai, ai yau bai daina magana Bin Umar ba. Bin Umar da Abu Ayyuba, Abu Ayyuba haka yake maimaita shi. Yana zalunta Abu Ayyuba, na ce ina ta maimaita masa Abu Ayyuba ya ma je Sifinu da shi aka yi ta. Yana littafanku na sunna, na Ahlus sunna. Ibn Umar kuwa karatu ya gabata kansa, an riga an gama fahimtar, amma zan dan faɗaɗa, zan ƙara a yau tunda ya faɗe shi zan ƙara. Ya jama'a, ƙarshe kuma sai ya rufe da yadda ya saba, ya rushe imami, ya ɗaga Muawiya a farko, ya rushe imami a tsakiya, ya rufe da ɗaga halifa a Umar. Umar ya bar ƙofa buɗe ta almuhasaba, a ce maka anna laka haza. Wannan ta sa ma ya tashi ya yi faɗa cewa a ji tsoron Allah, a guji duniya. An ce ya muka ga rigarka da tsawo ƙasa, mu namu rabi rabi. Ya ce da ɗansa Abdullahi ta shi kai bayani. To a gaskiyar magana ya juya sama ƙasa, ya zalunci imamuna Ali bin Abi Talib.
Da haka zan ba shi amsa don in faɗi gaskiya, zan ba shi amsa don haka annabi ya umarnin a kare su, zan ba shi amsa don waɗanda suke ɓata da irin wannan tatsuniyoyi bisa rashin sani a yi musu rigakafi, wanda masu kaɓatan daga wanda Allah ya nufa da shirya su tuba. Babu ƙaiƙayi ko ƙin kowa a raina, duk abin da aka ganni a kai hujja ce ta kai ni gare shi. Don haka ala ahli sunna wal jama'a an ya'lamu annani ma ziltu ma alwa'd allazi qata'tuhu lahum. Ina maimaita, ahli sunna su sani wannan bayani gashi na sa sun ji da kunnansu, taɓo ni aka yi, shi yasa zan dora. Amma alƙawarin da ne musu nan, in kuka yi shiru, adamil khawd fi tafasil muharrikati lijnunihim, me yake jawo haukanku? Shine motso ni. In ba kwa so to ku daina zunguro ni. Ina nufin ahli sunna, na sha faɗa musu yanda dai tashi kawai tallan Mu'awiya bai taɓa mana imami ba, ba ruwana da shi. Ai mun faɗi ma fi kifaya. Me ya jawo yanzu dole a tanka mai? Shine cewa imami ya zo da tsanani, imami bai iya shugabanci ba, imami ya kasa haɗa kan jama'a, imami ya wargatsa kan sahabbai, imami ya me amfanin mu ana faɗa wa annabi wannan bayan ƙarya ce tsagwaro. Kuma yanzu nan zan tantance muku a littattafansu na Ahlus sunna wal jama'a. Amin ya rabbi. Da haka maganin kada a ji, kada a yi maganin kada na motsa abin da zai motsa haukanku, ku daina taɓa min manyana. Duk mai san in hana shi bacci ya taɓa hallu kisa'i, wallahi ba zai bacci ba. Mai son ya bacci to ya ƙyale ahlul kisa'i. Saka mu kwana nan mu yi sallah, na ga ladani ya shigo sai mu dora.